Hanyoyin da za ka karya lagon mace mai girman kai ko mai taurin kai ta girmama ka, ta baka girma. You understand? Dole ne idan kana tare da mace za ku yi faɗa da ita. Zo mu zauna, zo mu saba. Dole sai an yi faɗa. You understand? Faɗan nan ba komai ba ne, shine problem solving. Shine kowa ya gane kuskuren shi, a gyara wannan matsalar da ya faru, a kawo maslaha. You understand? Dole ne za a yi faɗa. Wannan in kana zaune da mutum dole za a yi faɗa. But in an yi faɗan, ta yaya ake kawo maslaha? Ability to manage your problems. Ta yaya za ka yi if you cannot solve your problems, you manage your problems. Idan ba za ka iya gyara damuwanka ba, za ka yi managing ɗin matsalanka. You understand? Because matsala is inevitable, sai ya faru ko a ina ne, ko abokinka ne in kana tare da shi, to sai kun samu matsala da shi. You understand? Amma dole idan kana tare da shi sai ka fahimci me yake so, me baya so, ya ake zama da shi, ya halinsa yake. Dole sai ka fahimce shi. Sai kana da me? Human psychology. Sai kana da human psychology. Haka ma mace, sai kana da female psychology za ka iya zama da mace. Sai kana da female psychology za ka iya zama da mace. Misali, wannan matanka ne, tana da taurin kai, tana da girman kai. In ka sa ta abu ba ta yi. You understand? Dole kamar yadda na gaya muku, soyayya ko zaman tare dole sai an ya zama na cewa akwai tsari, akwai dokoki a zaman tare. Zamantakewanka da matanka ne ko budurwanka dole sai ka tsara shi. Ka san dokoki. Akwai abun da za ta yi, za ka kau da kanka. Kar ka zama mai ƙorafi da yawa. Akwai abun da za ta yi kuma ka fahimci me yasa ta yi kaza saboda ita mace ne. Akwai abun da za ta yi fa dole sai ka yi hukunci. Idan ba ka yi hukunci ba, in ta tashi yin shi nan gaba za ta yi abun da ya fi wannan. Ta ringa ɗaurawa kenan. So kuma shi gyara baya yiwuwa a lokaci ɗaya. Ba yanda za a ce in ka gyara mutum lokaci ɗaya ya daina wannan abu. Consistently ne, a koyaushe ne idan ka ga wani abu ba daidai ba ko ba ka yi magana ba, you understand, za ka nuna ranka ya ɓaci a fiskanka saboda me? A gyara saboda zama yayi kyau. Na farko shine dole a zamantakewanka tsakaninka da mutane ko budurwanka ko mutanen da kake tare da su ko kuma matanka, dole sai ka sa tsari, dokoki, boundary a turanci. Me nake nufi da tsari? Tsari shine mutum. Duk mutumin da bai da tsari bai zama mutum ba. A matsayinka na ɗan adam ya kamata kana da tsari. Me tsarinka? Tsarin shine akwai abun da kake so, akwai abun da ba ka so. Akwai abun da in an maka an wuce gona da iri saboda kai ba ka son kaza. Dole mutane su sani saboda su guje ka. Za ka ga gaba ɗaya kowa yana son ka saboda wannan yana da tsari, yana da dokoki. Haka ma zamantakewanka da matanka dole ya zama na cewa akwai tsari, akwai dokoki. Ta san ɓacin ranka, ta san abun da ba ka so. Misali, dole ne za ka nuna mata cewa ba ka son kaza. You understand? Za ka nuna mata cewa kai fa idan ta yi kaza to akwai penalty, akwai punishment. Punishment ɗin nan kuma mai tsauri ne saboda me? Kar ka ɗauka cewa idan ta yi abu ka yi mata magana a baki kawai gobe za ta sake. A'a, akwai punishment mai tsauri saboda me? Gobe ko jibi kar ta sake shi. You understand? So a haka za ta ringa respect, za ta ringa girmama ka saboda me? Za ta ce wannan namijin yana da tsari, yana da dokoki. Za ka gani kana birge ta. That is na farko kenan. Na biyu kuma shine misali mace idan tana tare da kai tana testing ɗinka, tana gwada ka, ta gane me yake ɓata maka rai. Za ta ringa maka wani abu mai haushi saboda ta san cewa me yake ɓata maka rai saboda gobe ta yi duk lokacin da ka yi mata wani abu za ta yi maka wannan abun saboda ka ji haushi. Duk lokacin da mace ta yi maka laifi, kar ka zama mai ihu, kana magana, kana bambami, kana ihu. Kar ka zama haka, kai ba mahaukaci ba ne. Ka nutsu da kyau. Lokacin da ya kamata ka ɗau zafi ta yi maka laifi, ka yi composing kanka. Duk lokacin da ka yanke hukunci a cikin fushi, to kana zuwa ka yi dana sani. Ba a yanke hukunci a cikin fushi. So dole ne ya zama na cewa za ka yi composing kanka, ka nuna dai abun ba ka ji daɗin shi ba amma ka riƙe kanka. Who is the stronger person? Shine wanda ya ɓoye haushinsa lokacin da aka ba shi haushi. Shine wanda ya fi kowa ƙarfi.
Wannan ba ni na faɗi ba, Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ne ya faɗi. So a lokacin da ta manta, kai kuma lokacin da za ka gaya mata kuskurenta a cikin ruwan sanyi, kai ba ka son kaza, ba ka son kaza, za ta fahimce ka. A lokacin za ta fahimce ka. Amma a lokacin in ka tashi bambami, to ita ma za ta tashi wanda ya fi naka. In kai wasa, za a tara muku jama'a ne. Kuma in kai wasa, kai ne da gaskiya, amma gaskiya zai koma gunta saboda baka nuna kai namiji ba ne. Ya kamata ka san wannan, very important. Na uku shine, duk lokacin da ka ga mace tana maimaita abu da gangan, tana maimaita abu da gangan, kana gaya mata ba ka son kaza, ka yi withdrawing attention ɗinka. Duk duniya ba abun da mace ta fi so kamar kulawa. Ka ringa ba ta lokaci, kana nuna mata, kana taɗi da ita, kana yi mata emotional attachment, kana ba ta lokaci. You understand? Lokacin da ka daina ba ta lokaci kwata-kwata, hankalinta yana tashi, ramewa ma take yi. So dole ne in ka ga abu yana maimaituwa, ba yau ba gobe ba, yana ta maimaita kanshi, to za ka canja. Ko tafiya ma za ka yi, ko kuma ka je gun abokinka ka wuni yadda kake zama a gida, ka wuni ba ka dawo ba, saboda ta gane cewa kana da muhimmanci. In tana son ka, za ta gane cewa lalle wannan ya canja, ba kamar da ba ne. To za ka gani ita mace tana da basira, su suna da saurin gane abu. Idan ta ga ka canja, ta san cewa dalilin kaza ne ka canja. You understand? Amma za ta tambaye ka, ta nuna ba ta sani ba, na ga kaza da kaza. Sai a ba damuwa, ita ta sani, za ka ga ta canja wannan abun da baka son shi. Never ever reward a bad behavior, but always reward a good behavior. Idan mace ta yi abun kirki, ka yaba ta. Idan ta yi laifi, to ka hukunta ta saboda gobe kar ta sake wannan abun. Haka abun yake. In kana so ka ji daɗin zaman aurenka, to sai ya zama na cewa kana da tsari, kana da dokoki, kuma za ka iya ɗaukan mataki saboda a yi hukunci, saboda gobe kar a sake. Za ka ga soyayyanka ya jima, za ka gani ana nan dai ana samun problems, amma ana saurin ɗinke shi. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan video ɗin, da Allah ya je ya danna min subscribing ɗin YouTube channel ɗina, yana nan a ƙasan hotuna. In ya shiga kawai zai ga link guda biyu, ya shiga ya danna min subscribing insha Allah. Allah sa mu dace. Thank you so much.